Daga face mask, please, na ga wani ya sauke, a daina garaje. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, Masjidun Nur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu a yau, kuma muna fatan za mu rufe tafsiri na watan Ramadana insha Allah ta'ala a yau. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 26 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Muna masu roƙon Allah Alhayyu Alqayyum ya sa dukkan abin da muka karanta a Ƙur'ani a wannan wata mai albarka ya zama dalilin tsira ne gare mu, ba dalilin halaka ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa dukkan abin da muka karanta ya zama hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Ya sa mu a cikin bayin da azumi zai cece su gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana dukkan ayyuka da muka yi waɗanda suke masu nagarta. A wuraren da muka kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa ya kuma gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana kyawawan addu'o'inmu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ba ma cikin jama'ar da suka yi asarar wata Ramadan. Allah ka sa ba ma cikin jama'ar da suka yi asarar wata Ramadan. Allah ka sa ba ma cikin bayin da suka yi asarar wannan wata mai albarka. Allah ta'ala, Allahumma ja'alna min utaqa'i shahri Ramadan. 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 Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu. Allah ya yi rahama zuwa gare su. Allah ya haskaka kabarinsu. Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a cikin aljanna ta Firdausi. Dukkan malaman da suka karantar da mu a kusa ko a nesa, muna roƙon Allah ta'ala ya musu afuwa ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi afuwa da gafara da jinƙai zuwa ga 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ta'ala ya Ya ba mu zaman lafiya a Afirka. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a Afirka. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a Afirka. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da duniya lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da duniya lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa jama'a da yawa shiriya dalilin Ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon guduwa tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duk da muke wannan wurin ko waɗanda suke jin mu ta kafofi daban-daban, kowa da irin buƙatunsa da damuwarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana buƙatunmu, ya magance mana damuwa. In ana karatu a daina kalle-kalle. Wanda zai kalle-kalle tashi da a ƙa'idan ladabin zama a majalisi, ba ka iya da ka ɗauki hankalinka daga wanda kake sauraron karatu. Amma wasu ba su da ladabi, mutum biyu na gani kawai daga an buɗe ƙofa mutum sai ya juya, ina ruwanka? Me haɗa ka da wannan? Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Ka'idan karatun majalisi yana da ladabi. In ina karatu kuna ga ina kalle-kalle ne? To ai sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. In ka ɗauki hankalinka daga Ƙur'ani ka kalli wani abu, kana nufin wancan ɗin ya fi Ƙur'anin muhimmanci. Wannan shine kuskuren da ake a majalisi na ilimi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Yau shine darasi na ƙarshe kamar yadda na faɗa, insha Allah ta'ala. Muna aiki da wannan dama mu yi addu'a na farko ga duk waɗanda suke zuwa wannan karatu dalilin ku ake yi. Allah ta'ala ya karɓi zuwan da muka yi ta yi a matsayin ibada, ya karɓi dukkan sakan ɗaya da muka kashe a wannan harka ya zama bauta muke gare shi, kuma Allah ta'ala ya sa wannan mataki ne na samun tsira gaba gare mu gaba ɗaya. Na biyu, ina aiki da dama don ina fatan alkhairi da addu'a ga 'yan uwanmu da aminanmu waɗanda suke kula da harkokin wannan masallaci, tun daga waɗanda suke elders a masallacin zuwa shugabannin masallaci su Dr. Kabiru da makamantansu, da limamai da suke ta limanci a wannan wuri duka, Allah ya biya su da gidan aljanna. Allah ta'ala ya sa duka hidima da suke a cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai gaba ɗaya. Gudumawa da suka bayar wajen ganin wannan tafsiri ya tafi daidai wa daida, Allah ya biya su da gidan aljanna. Duka cikin wani wanda ya taimaka ta kowace irin ɓangare ne don ya ga wannan karatu ya tafi daidai, mun san shi ko ba mu san shi ba, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Baya ga wannan, waɗanda suke sauraron mu ta kafofi da dama, muna roƙon Allah ta'ala ya mana tarayya da su a cikin lada da ayyuka na alkhairi. Mun kira a nan cewa tafsirin bana wanda suka ɗauki nauyinsa mun samu aƙalla mutum 75, ko kuma mu ce tasha daga talabijin zuwa rediyo an samu guda 75 a Afirka. Duk wani wanda ya saka kwabo ɗaya don yin wannan isar da sako ga al'umma, Allah ya biya shi da gidan aljanna, ya kuma jikan mahaifansa, ya albarkaci zuriyarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ga kafofin da suka saka a ƙashin kansu ba tare da wani ya biya ba, Allah ta'ala ya mana tarayya da su a cikin aiki na lada gaba ɗaya. Waɗanda suka yi ta mana fatan alkhairi kamar da na fara a baya da addu'o'i, har kunuti an yi ta yi na fatan alkhairi gare ni a garuruwa da dama, muna roƙon duk wani wanda ya ba da gudumawa, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Dukkan wani wanda ya ba mu gudumawa akan hidima da muke ta al'umma ta kowane ɓangare, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana kyawawan addu'o'inmu. Dukkan abun da ya dame mu, Allah ya magance mana. Abun da za mu iya, Allah ta'ala ya sauwaƙe mana. Abun da ba za mu iya ba, muna roƙon Allah ta'ala ya wuce mana gaba, ya iyar mana a kansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki addininsa. Allah ta'ala ya taimaki dukkan masu taimakon addininsa. Waɗanda ba su gane ba, muna roƙon Allah ta'ala ya ganar da su. Allah ta'ala ya sanya haske a zukatansu. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau ina fatan karatun mu ɗan yi shi da ɗan yawa kaɗan don mu samu gabar da za mu tsaya, saboda bai dace a tsaya tsawon tafsirin Ramadana ba tare da an samu gaba da ta dace ba. Zau insha Allah ina fatan ba za mu yi kwanan jeji ko kwanan bakin hanya ba. Fata na mu samu mu kwana a cikin gida a ɗaki, in ana zafi ba mu kunna fanka. In akwai tambayoyi, bismillah, sai a kawo mu fara da su ko. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam.
Ina roƙon Allah da sunayensa na ya hayyu ya qayyum ya ji kan iyayenka kuma ya kare ka daga sharrin mahassada. Amin ya hayyu ya qayyum. Bayan haka ina son ka dan Allah. So Allah da kake so na don shi ina roƙon ya so ka ya ƙaunace ka. Na kasance ina aikin gwamnati, kuma a wurin aikin namu lokaci zuwa lokaci ana raba mana kuɗi, kuma malam kowa ya tabbatar da ba halattattun kuɗi ba ne, wato cuwa-cuwa ce ake ƙirƙirowa sai a samu a cikin kuɗin. Amma na kasance dai ɗaya daga cikin waɗanda ba sa karɓa. Allah ya maka albarka. Dalilin haka nake fuskantar barazana a ofis ɗinmu. Daga baya an bani shawara na dinga karɓa, amma kar na yi amfani da kuɗin, in nemi wasu mabukata in dinga ba su sadaka duk lokacin da irin wannan kuɗin suka shigo. Ina cikin damuwa malam, tambaya ta kenan, menene matsayin wannan da kuma shawara a musulunci? Allah ta'ala ya gyara mana ƙasar mu. Akwai tashin hankali ya zama wai wanda ke kwatanta gaskiya shi yake cikin wani hali, wanda yake ɗan barna kuma shi yake jin daɗi. Allah ta'ala ya gyara mana ƙasar mu, Allah ya gyara mana ma'aikatanmu, Allah ya gyara mana talakawanmu, Allah ya gyara mana shugabanninmu a kowane wuri suke. A shawara da kace in baka a musulunce, zan baka shawara shine kada ka karɓa din shi yafi. Kada ka karɓa shi yafi, shine shawarar da nake baka. Wannan kuma shawara ta dace da fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a cikin jerin gwanon fatawoyinsu a mujalladi na 23, daidai kan namba na 548. Sun yi fatawa da cewa irin wannan hali mutum ya kishi ya fi, don ba wai kyauta ce irin wacce aka aminta da ita ba. Wani abu ne da kai da kanka ka sauwaƙa mana ka ce kuɗi ne na me na cuwa-cuwa, don haka ka sauwaƙe mana bincike akan menene asalin kuɗin. Tun da kace na cuwa-cuwa ka tabbatar da kuɗi ne na haramun, kuɗi na haramun kuma abun a nisance shi ne, kar ka kuskura ka karɓe shi. Ka tabbatar da cewa iya halal kake ci amma haram ba ka ci. Ka yi iya ƙoƙarin ka nisanci haramun. A fatawar da suka bayar da su da malamai da yawa suna kafa hujja da irin wannan haramcinsa da hadisin Ibnu Lutubiyya, yana cikin Aljami a Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 7174, wanda yake ma'aikacin gwamnati ya zo da wasu kuɗi da wasu dabbobi da manzon Allah ya fahimta ba na halal ba ne, wanda shi yana ganin su albarkar ofis ne, ya zo ya ce haza lakum wa haza lakum wa haza uhdiya ilayya. Manzon Allah ya ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqa. Me yasa ba zai je zauna a gidan mamarsa da babansa a kawo masa ba inda gaske yake? So da wannan hadisi na Ibnu Lutubiyya malamai da dama ba sa ganin halascin wannan, musamman da kace cuwa-cuwa ne. Wannan shine abin da ka sawwaka mana amsawa da abin da ya dace shine in mutum ya riƙe Allah, Allah zai ba shi mafita. Duk halin da ka shiga a wurin aiki, ko da an yi mai gaskiya ne, to ita gaskiya ba a ganin ta a rana, kullum a inuwa take, ko ba daɗe ko ba jima. Ba a taɓa ganin a ce wai gaskiyar mai gaskiya ta ƙare ba, sai dai ƙaryar maƙaryaci da zuƙi ta mallan mai zuƙi ta mallan suna ƙarewa, amma mai gaskiya gaskiyarsa ba ta ƙarewa. Shi yasa ka riƙe Allah, shi yasa ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Wannan suratul Talaq aya ta nawa kenan? Bangaren aya ta biyu, ƙarshen aya ta biyu da aya ta uku. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya riƙe Allah, ya yi takawa ga Allah, Allah zai ba shi mafita. So kula ga wannan nasiha da ke maka yadda kace ba ka karɓa tun da ka san ba na halal ba ne wannan, to ka takaita zuwa ga abin da ka san halal ne, addinin ka ya halartar maka. Duk abin da yake haramun ka nisance shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantan haramun a kowane hali muke. Allah ta'ala ya kara ma kariya kuma ya karfafe ka, ya taimake ka da mu gaba ɗaya da kowa da kowa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina maka fatan alkhairi. To ni ma ina muku fatan alkhairi. Don Allah ina so ka isar da sakona wajen Sheikh Isa Pantami.
Ni na taɓa ce muku ni shegi ne? Ya kuke ta haka, kuke ta mai da mutum shek shek? Na ce muku ni ɗan almajiri ne, gardi ne wannan. Bara uwan Nuhu ne, muna tare da aramomi masu abun suna san mana. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Amin ya hayya. Wannan ne kan na karɓa. Allah ya yi wa iyaye rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ƙara hasken ilimi. Amin ya hayyu. Waɗannan addu'o'i kan duk sun yi, Allah ya maka albarka. Malam, roƙo na a nan shine don Allah ina roƙon tafsir ɗin Ƙur'ani idan da hali a ci gaba da yi ko da a sati ne ko sau ɗaya. Gaskiya jin daɗin tafsir ɗin ba zai misaltu ba. A'a, tafsirin da daɗi? A'a, karku tsakaninku da Allah da daɗi? Ba ku gaya ba sai yau da wani faɗa kuka ce eh da gaske? Amma ya kai ɗan wake daɗi? Ya fi ɗan wake? Tsakaninku da Allah. To ne, to ashe da daɗi tafsirin. Allah ya sa a gama lafiya. Amin. Allah ya azurta mu da malamai irin ku a cikin al'umma. To Allah ya ba mu ikon yin abu don neman yardarsa. Jazakumullahu khairan. Tafsiri kake so a yi duk sati. To bari mu gani dai bayan Ramadan din insha Allah, tunda akwai kafofin isar da saƙonni kala kala, za mu duba abin da Allah ta'ala ya sa za mu iya yi. Yayin akwai damar da za a iya yi ko da ƙarshen wata ne ko wani abu za a iya yi, saboda dai duka ilimi ai ba wanda ya kai ilimin Qur'ani. Kullul ulumi siwa al-Qur'ani mushghilatun illa al-haditha wa illa al-fiqh fi ad-din. Fal ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka waswasu shayatin. Ashraful ulum a duk duniya shine ilimin Qur'ani. Ya fi kowane ilimi. Ya fi computer science da muka karanta ninkin ba ninki. Shine wannan mafi girma. Kuma a matsayin mu na almajirai, duk abin da Allah ya ilmantar da mu ɗan kaɗan ɗin nan, mun fi ganin girman wannan Ƙur'ani. Allah shi ne shaida. Wannan ne shi muka fi gani, don akwai mu'ujizozi da yawa a cikinsa. Da kullum yanzu da Allah yadda aran ma ke kawo ayoyin nan, da Allah babu mu'jizan Ƙur'ani a ciki. Ai mu'jiza ce ta Ƙur'ani. Mafu? Tayyib. So kula ga wannan abu ne da yake da muhimmanci, ba ma wasa da shi. So duk damar da aka samu ba laifi za a yi. Mun ɗauki wani yunkuri ma na da a samar da wata makaranta musamman ta Ƙur'ani da ƙira'at da za a riƙa karantar da yara har da Ƙur'ani. Son samu ba ta zama boarding school na Ƙur'ani da yaro zai zo ya haddace Ƙur'ani. Da ina da ita, amma yanzu zaman bariki yana da ɗan wahala. Yanzu duk waɗannan matasan ai sun yi hadda Ƙur'ani a gabanmu ne. Ga shi nan misali, shi ma aran ma ne, kuma injiniya ne, yana da digiri, yana da masters, kuma ya haddace Ƙur'ani. Kuma a masallacin gida na ya haddace Ƙur'ani. Akwai kuma irin su da yawa. Ko yanzu da in kenan na san zai wahala a yi shekara ɗaya su da su suna karantarwa a wurin. Duk shekara za su rabin cewa bana muna da mutum 30, 40, 50 sun haddace Ƙur'ani, za a musu sauka. Wasu ma za ka ga injiniya secondary school ne, manyan su ne wanda suke dab da kammala secondary school, kuma suna nan a cikinsu kuma akwai wanda har kira'at suna yi ana koya. Za ka zo ka ga matasa sun zuba. Yanzu mai adadin ɗaliban ne? To ko a yanzu ya ce a makarantar ba su ba za ɗaliban su bai gaza 200 da yan kai. Duka wannan suna haddar Ƙur'ani ne. Amin. So gaga rabona da makarantar yau akalla shekara ɗaiɗai in shiga cikinta da niyyar ma in ga ya ake karantarwa. Yau shekara 7, amma ba ta taɓa tsayawa ba. Kuma suwa suka riƙe su ne almajiran da muka karantar su muka barwa muka tafi. Sai na yi shekara ban je na kalle ta ba, amma babu wata matsala. A shekarar sai dai a turo mun list, ga bana ga mata 17, maza 11 sun haddace Ƙur'ani, ga mata 23, maza 27 sun haddace, kawai list za a turo. So kuma ba a wuri. To shine tarbiyya ɗin. Kuma an kaje dukkan su ma'aikata ne. A cikin limaman za ka samu wani na lecturing a jami'a, wani yana karantarwa polytechnic, wani ma'aikaci ne na waje kaza. Duk haka muka tarbiyyantar da su. Shine irin alherin da aka fesa musu. To yanzu ba ga sunan ba. So dukkan su aramomi ne. In ka zo ka gan sai ka ɗauka suna mana hidima da sauran, sai ka ɗauka wasu almajirai ne, amma manyan mahaddata Qur'ani ne.
Amin ya hayyu ya qayyum. To muna dai ta ƙoƙari mu ga da za a samar da irin waɗannan, ko da a nan Abuja suna da matuƙar muhimmanci. In kuma akwai irin su, to yana da kuma suke ƙoƙari a ƙara musu publicity sosai, mu san su don a gaya al'umma su riƙa kai 'ya'yansu. Yana da kyau ɗanka ya zama ya yi WAEC, ya yi NECO, ya fita da A5, A6 da credit, kuma a ce mahaddacin Ƙur'ani ne. Haka ake. Muna da makarantu da dama, jihohi da dama da ke da irin wannan albarka, irin makarantun Al'iman, irin makarantun Albayan, irin makarantun El Kanemi, yawanci irin tsarin kenan. So aka sa yara a wannan su yana albarka. Shi fa duk karatun zamani in mutum bai san Allah ba, to zai wahala ba samu matsala da shi ba. Duk yadda mutum ya yi karatun zamani, in dai kwata-kwata wai bai san addini ba, to wallahi wani lokaci ma yana so ya taimaki addinin sai ya rusa addinin bai sani ba. To yasa duk yadda za mu yi da 'ya'yanmu, mu sa burin su zama manyan likitoci, manyan injiniyoyi, manyan masana accounting, masana tattalin arziki, amma mu riƙa dan sirka musu da sanin Allah a ciki sosai. To za a ga ba za a yi asarar rayuwar ba. Amma duk abin da muka ba su in ba su san Allah ba, to wallahi za a barar da rayuwa ne, za a barar da ita ne. Kuma hatsarin shi ne mun kai zamanin da wanda ma bai san addini ba zai ce duk matsalar addini sai ya yi magana a kanta. To shi ne ma babban hatsarin da muke ciki. Wani bai da haddan izu ɗaya, amma duk matsalar addini shi ma authority ne a cikinta. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Allah ka sa kada mu yi magana akan matsalar da ba mu da ilimi a kanta. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Alaikum salam. Malam, barkanmu da azumi. Allah ya amshi ibadunmu, ya cikin iyayenmu da malamanmu da dukkan ƴan uwanmu musulmai. Ya shek, tambaya ta ita ce, shin mace tana iya yin ittikafi a masallaci? Sako daga mai sunan mahaifiyata Uthman, sunan babata ce. Daga wata tambaya ai dole a amsa ta. In ba da an sani kai ai injiniya ai da dai ka fara ai. Sunan umman mutum kuma a kai ta daga ƙarshe? Ka kwafsa mana. Allah ya yafe mana ni da kai din daga. Mace tana iya yin itikafi. Akwai hadisi da ke cikin Bukhari, hadisi na 2026, da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya atakifu fil ashr al awakhir hatta tawaffahu Allah azza wa jalla. Cewa manzon Allah yakan yi itikafi na kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sannan kuma sai ta ce wa atakafat azwajuhu min ba'dihi. Bayan ya koma ga Allah kuma sai iyalansa suka fara yin itikafi, matansa. Wannan hadisi ya tabbatar da cewa mace tana iya yin itikafi, don ita ma na Aisha radiyallahu anha tana yin itikafi. Abinda Ibnu Qudama rahmatullahi alayhi ya kara cikin Al-Mughni, mujalladi na 4, a nan ba na 485, yana cewa a ƙa'ida mace in tana da aure ba ta itikafi sai da izinin mijinta. Idan tana da baba shine waliyinta, sai da izinin waliyinta. In babanta ya rasu, babbanta ne ko kawunta ko wani ɗanta ne yake tsaye a kanta, to sai da izinin waliyi. Amma ba za ta shiga ba gaɗi ba sai mai gida da a ce tana ina, a ce tana can masallaci na GRA tana itikafi. Ana gaya mai gidanta wannan bai yi ba, saboda lokaci mata na da wannan ɗan ɗumin kan, sai ta ɗauka bautan Allah komai ba izini ake. A kamar itikafi sai da izinin mai gida, saboda mai maybe zai ƙoƙarin duba ina ya dace, ina ake da tsarin ba wa mata kula da kariya da security da komai da kare mutuncinsu da alfarmarsu sai a kai. To ana iya yin wannan, amma ba zai kawai ki je ki shiga cikin maza kina ba, sai an duba wurin da ya dace. Don a ka'ida a musulunci dar'ul mafasid muqaddam ala jalabil masalih. Kullun toshe kofan barna ya fi muhimmanci akan jawo fa'ida. So duk abin da ya shafi mace ba a duba ladar, sai a duba tukunna shin ba za a yi expose ɗinta ga wata barna ba? In akwai barna to akwai ladar shi yafi. Don kullun toshe kofan barna ya fi muhimmanci akan fa'idan da za a samu. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. So mama ta itikafi halal ne. In an ba da izinin yi to ana iya zuwa a yi itikafi din insha Allah ta'ala. Wannan insha Allah ta'ala za mu tashi a darasi na 28 a ran mako, sai mu yi ƙoƙari mu ga mun samu gaba da ta dace da za a kwana a wurin. Bismillah.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه، والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah ya saka muku da alkhairi a ran. Za mu tashi daidai kan aya ta 28 a suratu Ali Imran, sura ta uku daga cikin jerin gwanon sura. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku akan kansa. Wa ila Allah, zuwa ga Allah, almasir, makoma take gaba ɗaya. Allah ya sa mu koma gare shi a cikin alkhairi. Kalmar la yattakhidh, la lamun nahyi kuma yana yi wa fi'ili mudari'i mai yana daure shi. To amma nan sai aka ce la yattakhidh, bai daure shi ba. Me dalili? Saboda akwai iltiqa'us sakinai, dauri biyu a wuri da yanka ce la yattakhidh kuma almu'minuna, to kaga dauri biyu sun haɗu. To in aka samu iltiqa'us sakinai, to daurin farko sai a mai da shi kisra. So shi sa ya zama la yattakhidh, sai ya zama jarri. La yattakhidh almu'minuna. Almu'minuna a nan su ne me fa'ilai, alkafirina su ne maf'ulun bihi al-awwal, awliya fa shine maf'ulus thani. Duka sun zo da nasaba. Shi kuma almu'minuna ya zo shi da rufu'a. Mai alamar rufu'arsa? Wannan wawun din, saboda daman yurfa'u bi wawi wa yunsabu wa yujar bil ya. Mafhum? Tayyib. Don haka la yattakhidh, ba sa riƙewa wa almu'minuna masu imani da Allah, alkafirina waɗanda suka bijire wa Allah suka masa tawaye, auliya a matsayin su ne waliyansu da suka fi kowa amintuwa da su da yadda da su a duniya, min dunil mu'minina, musamman idan wannan zai sa su tunkuɗa muminai a gefe yan uwansu. Allah ta'ala ya ce wannan muminai ba sa yin haka. Ƙaran ma in kana da wasu misalai ɗaya ko biyu da za ka ƙara mana, babu laifi insha Allah ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Allah ya ce kada ku riƙe makiyana makiyanku masoya har kuna nuna musu ƙauna. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billah. Duk cutar da wanda suke muku dan kun imani da Allah ne. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusiruna ilayhim bil mawadda. Allah ya ce har kuna koya soyayya kuna musu da ƙauna. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Allah ya ce na san abin da kuka ɓoye da abin da kuka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. Duk wanda yayi wannan ya bata daga hanya madaidaiciya. Suratul Mumtahina aya ta farko kenan. Sai ta biyu kuma ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, a cikin Ali Imran kenan, aya ta 118. Kaga ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku riƙe waɗanda suke na hannun dama ko protectors min dunikum la ya'lunakum khabala, su ba za su ragar muku ba. Waddu ma anittum, duk abin da zai cutar da ku suna fata. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, bakin su yana faɗan kiyayya gare ku. Duk da wannan wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da zuciyar ta ɓoye kuma ya mafi girma da Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon riko da wasiya da karantarwar Qur'ani. Wannan kuma bai nufin cewa wai wanda yake makiyinka ka cuce shi. Shi a musulunci ba a cuta. Ba za ka cuce shi ba, ba za ka zalunce shi ba, ba za ka ci amanarsa ba, ba za ka haɗince shi ba. In amana ya baka dole ka kiyaye, in amanarsa aka baka dole ka kiyaye, in wani abu aka baka a kansa dole ka masa adalci, ko yana son ka ko baya son ka. Shi kuma musulunci bai yadda ka cuci wanda baya tare da kai ba. Dole a kowane hali sai ka masa adalci da amana da gaskiya, kuma sai ka nuna masa kyawawan ɗabi'un addinin musulunci, ko da ku shi ya buɗe baki ya ce baya son ka. Cewa bai son ka ko bai son addinin ka bai zama dalilin ka cuce shi ba, bai zama dalilin ka ci amanarsa ba, kuma bai zama dalilin ka zalunce shi ba. Kuma dole sai ka masa adalci, kuma duk abin da ke hannunka da ya shafi nasa na amanarsa sai ka bashi. Mafhum? Tayyib. Don haka da Allah ta'ala ya hana riƙe su a matsayin waliyai, sai kuma suwa za a riƙe a matsayin waliyai? Kana da misalin aya ɗaya ka ba mu sai mu wuce, in kuma ba mu wuce.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Wannan cikin aya ce cikin Suratul Tauba, aya ta 71. Wal mu'minuna wal mu'minati, mu'minai maza da mata, ba'dhum awliya'u ba'd, suna ƙaunar sashi, suna riƙe sashi a matsayin waliyan juna. Don haka kenan a nan an ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya, sai aka yi umarni da me? Yajibu alal mu'min an yattakhidha al-mu'mina wal mu'mina awliya. Shine ka'ida.
Yajibu ala kulli mu'min an yattakhidha al-mu'minina wal mu'minati awliya, shine umarnin. Da haka in aka hana wani abu akwai mafhumul mukhalafa, kishiyarsa kuma shine umarnin. Wa man yaf'al dhalika, dukkan wani wanda ya aikata wannan na me? Ittikhadul kafirina awliya min dunil mu'minin. Sai Allah ya ce fa laysa min Allah fi shay'in, bai tare da Allah a cikin wani abu, bai tare da Allah fi shay'in, cikin kowane abu ne, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in kun ji tsoron wata halaka. Kamar yadda ya faru da sahabbai, akwai sahabin da yake tafiya, aka tambaye shi shi musulmi ne? In ya ce musulmi ne za a kashe shi. Sai ya ce shi ba musulmi ba ne. Da ya zagaya manzon Allah ya ce na ga za a kashe ni, aka tambaya na ce ni ba musulmi ba ne, aka bar ni. Manzon Allah ya ce da kace kai ba musulmi ba ne, ka yarda da ka fita a musuluncin ne ko ka faɗa dan ka tsira ne? Ya ce dan ya tsira ne. Manzon Allah ya ce je ka, baka da damuwa, imanin ka nana. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku, shine wa yukhawwifukumullahu nafsa. Yukhawwif, Allah yana ba ku tsoro akan kansa ba. Allah ba abokin wasan mu ba ne. Shi Allah Allah ne. Allah Allah ne. Allah ya ji kan Mamman Shata. Wani yabo da yawa Allah, ina jin daɗin yabon, duk da dai akwai ɗan kuskure kaɗan a ciki, amma dai ina jin daɗin yadda ya aiki da kalmomin. Ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzan Allah, kuma Allah don Allah Allah, kuma Allah don Allah Allah. Ai kai ka san magana ta yi. Kuma ya Allah don Allah Allah ne, wato shi Allah Allah ne. Ai Hausa ce ta hakika. Ya Allah kai Allah Allah ne. Yabo ne na Allah. Kalmomin da yake da su ina jin daɗi. Ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzan Allah, kuma Allah don Allah Allah. Ya ce Allah jikan ciro bangon ya yi fari kuma ya yi alheri, ga fillanci can daga zuci, ko me ya baka ba shi tunani. Ko zamanin sahabbai akwai mawaka da suke yaba annabi da sahabbai. Ina su Hassan bin Thabit? Wa qala Allah qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa al-bala'u shakittu bihi wa qaumi saddaquhu fa qultu ma nuhibbu wa ma nasha'u. Wa qala Allah qad yassartu jundan hum al-ansaru urbatuha al-liqa'u lana fi kulli yawmin min ma'ad sibabun aw qitalun aw hijabun fa nahkum bil qawafi man ajab. Ai akwai su da yawa. Ai kun tsaye da ni ma ban gama ba wallahi. Akwai su, hatta manzon Allah suna kambama shi. Suna kambama shi. Annabi da kansa yana da mawaka da suke yi su yabi addini, su bawa addini kariya. Wani lokacin aka zage shi da waƙa sai ce ina wani Hassan, ba su amsa kawai, ni ba sai na yi magana ba. Hassan sai tashi ya yaba shi, ya caja sahabbai. Su ga su Hassan, su Abdullahi ibn Rawaha, abinna khaylana in lam tarawha tuthiru naqa mawhiduha kida'u yubalina asinnatu musjiyat ala atkafiha al-aslu bima'u tadhillu jiyaduna mutabattiratin tulattimuhunna bil wanda ya tafsiri muka zo ba adab muka zo sai mu ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana ba ku tsoro akan kansa. Wa ila Allahi al-masir, ma'anansa shine zuwa ga Allah ake mai da ku gabaki ɗaya, kowa da kowa a cikin mu zuwa ga Allah za a mai da shi, da mu da al'amuran mu.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah ya ce ya san abin da ke gaba gare su da baya gare su. Wa ila Allah turja'ul umur, dukkan al'amura zuwa ga Allah suke komawa. Wannan cikin suratul Hajj kenan, aya ta 76. Kaga ya alamu ma baina aidihim wa ila Allah turja'ul umur, dukkan al'amura zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ake mai da su. Kowane abu zuwa ga Allah ta'ala zai koma. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amr.
Wa ila Allah turja'ul umur. Zuwa ga Allah al'amura ke kuma. Wannan zai zama cikin Bakara kenan, aya ta 210. Duka al'amura zuwa ga Allah suke koma, da mu da ayyukanmu, mai kyau da mai muni, zuwa ga Allah za a koma. Allah ka yafe mana mai muni, mai kyau kuma Allah ka ninninka mana shi ninkin baninki. Na'am.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Kul, ka ce musu ya Rasulallah, ko kai mai tafsiri ga yawa masu sauraron ka, in tukhfu, in kuka ɓoye, ma fi sudurikum, abin da ke kira zanku, aw tubduhu, ko kuka bayyana, ya alamhu Allah, Allah ya sani. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi ardi, kuma Allah ya san duk abin da ke sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai Allah ta'ala mai iko ne. Kul, ka ce, in tukhfu, in kuka ɓoye, ma fi sudurikum, abin da ke kira zau. Asali a cikin ƙirjin wane wuri ne ake ɓoye abu ko a bayyana a ciki? Zuciya ce. Arama raba ko
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya taimaki ɗan gari a ƙur'ani. Allah ya taimaki ɗan gari a ƙur'ani. Ai aran ma ɗan gari ne ko? Wato na ce kawai ko kuka ɓoye, sai ɗauko mun aya da kuka ce zuciyar ce. Walakin ta'amal qulubul lati, cikin suratul Hajji aya ta 46. Kaga sai Allah ta'ala yake cewa la ta'amal absar, shi kin gaskiya ko bijirewa gaskiya bai makantar da ido, walakin ta'amal qulub, yana makantar da zukata ne da ke cikin ƙirjin. To kaga shi ne tafsirin zai fassara in tukhfi ma fi sudurikum, a cikin ƙirjin ashe zuciya ce. Zuciyar nan ga location ɗinta, tana gefen lungs ɗin mutum, lung na hagu ne, ta ɓangaren hagu take. Ita ta takura lungs ɗin sai ya zama tana jikin hagu ne ta nan ɓangaren. Wannan ya sa lungs ɗinka na hagu, fufu kenan ko, ya fi na dama tsawo, amma na dama ya fi shi faɗi. Me yasa na dama ya fi shi faɗi? Saboda shi ya yi accommodating zuciya, sai zama iya da tsawo amma bai da faɗi. Na dama iya da faɗi amma bai kai na hagu tsawo ba, saboda mai shi kuma ƙarƙashinsa akwai liver a daidai nan take. To shi kuma ya yi accommodating ta ƙasa, sai zama iya da faɗi bai da tsawo. Shi kuma na hagu iya da tsawo saboda ya ɗauki mai zuciya a gefensa ba ƙasansa ba, sai zama tun da ya ɗauke ta an rage faɗinsa sai aka ƙara masa tsawo. Wannan kuma aka rage tsawonsa sai aka ƙara masa faɗi, saboda ƙarƙashinsa akwai me? Akwai liver. Saboda dukkaninsu muhimman organs ne a jikin ɗan adam. Akwai gabbai a jikin ɗan adam da suka fi kowanne muhimmanci. Wa zai riga musu? Kaga brain ɗaya ko? Zuciya, lungs, liver, kidney. Su waɗannan taɓuwa yana dukkanin suna iya sa in suka samu illa mutum ya terminal gabbai da za su yi sa mutum ya bar duniya in ya zama ya dace da ajalinsa. A jikin mutum babu gabbai da suka yi waɗannan guda biyar muhimmanci. Amma ko da yake ba kuma kar na ɓata lokacin. Aw tubuduhu, ko kuka bayyana wani abu, ya alamullah, Allah ta'ala ya san shi. Duk abin da kuka bayyana Allah ta'ala ya sani. Ya alamullah, ma'anan Allah ya sani ana nufin me zai muku? Shine Allah zai muku hisabi a kansa. Shine ma'anan ya alamullah.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Wannan ayar ai ina ga bana muka yi tafsirin ta ma ai. Suratul Baqara ne, har kowa ya duba aya ta nawa ne? 284. Allah ya saka maka da alkhairi. Haka ne, ai ba mu ma da tafsirin ta ba, ƙarshen Baqara take 284. Kaga lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi wa in tubudu ma fi anfusikum. Kaga a nan sai aka fara cewa in kun bayyana, a nan kuma sai aka ce in kun ɓoye. Sai aka fara kawo boyewa akan me? Akan bayyanawa. Me dalili? Eh, me dalili? A nan an kira ɓoyewa saboda ya fi hatsari, saboda mai kul in tukhfu, da ku ake magana, ku ne mukhatabuna. A can labari ake bayarwa, lillahi ma fi samawati wa wa in tubudu, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Anan ana baku labari akan Allah ta'ala ne zai muku hisabi. Sai aka fara bayyana bayyanawa tukunna aka kira boyewa. Anan kuma akan ilimin Allah ne sai aka ce in kun ɓoye ko kun bayyana. Don me? Don ilimi ya fi alaƙa da me? Da ɓoyewa. Abin da ka ɓoye ne kake ga ba za a sani ba, to sai Allah ya fara kiran in ma ɓoyewa kuka yi na sani. Can kuma hisabi sai ya ce in kun bayyana ko kun ɓoye. Don me? Don hisabi ya fi ginuwa akan zahirin mutum. Sai ce yuhasibukum bihillah. Yuhasibukum bihillah yana fassara ya alamkullah. Idan Allah ya sanin, ba wai kawai sani ne a barku ba, za a muku hisabi a kansa. Mafhum? Tayyib. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Allah ya san duk abin da ke sammai bakwai da kasai bakwai. Wallahi tallahi billahi, babu wani abin da zai faru a duk duniya da Allah bai san da shi ba, a kuma ko ina ne. In za a shiga cikin ƙasan ƙasan ƙasa, wallahi a yi wani abu Allah ya sani. Babu inda za a yi wani abu a duk duniya da Allah bai sani ba. Hadisi ya zo shi a cikin littafin Imamul Baihaqi rahmatullahi alaihi, da Annabi tsira da aminci su tabbata da yake cewa inna Allaha kataba maqadira kulli shay, wa fi riwayatin inna Allaha kataba maqadira samawati wal ardi qabla an yakhluqahuma bi 50,000 sana. Hadithin ya cikin mujalladin farko, hadithi na 101. Allah ya rubuta makadir, abin da zai kaddara a duniya, tun gabanin a halicci duniyar da abin da ke cikinta da shekara dubu nawa? 50,000. Gabanin a yi duniya da 50,000, an riga an gama programming duk abin da zai faru a duniya daga farkon tare ƙarshenta, kafin ma a yi ta. Da Allah akwai ilimin da ya kai wannan? Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah akan komai da komai mai iko ne. Ita ma ayar da ya kawo ta 284, ita ma ta bayyana Allah din ala kulli shay'in qadir ne. Babu wani abun da yake fin ƙarfin Allah ta'ala. Shi aikin da Allah yake yi ba ma wai aiki ne na aji jiki ba, a'a, kawai faɗa yake a yi. Lokacin da ya halicci alƙalami da ya ce rubuta, na nunuwal kalami, ayar farko, kawai alƙalami ne ta rubutawa, umarni aka bashi. Ai ni da kai sai mun ɗauki alƙalami muna rubutu. In pencil ya karye sai mun yi mai, sai mun fere shi. So alƙalamin nan a cikin Albidaya wa Nihaya na Ibnu Kathir rahmatullahi alaihi shine farkon abubuwa da Allah ta'ala ya halitta mana akan al'amarin duniya. Kawai alƙalami sai ya ce masa rubuta abin da zai faru a duniya, sai fara rubutawa tun daga farko har aka zo wani layin da za a yi aran ma ya haddace Qur'ani, ya yi ya'ya kaza, ya yi kaza, ya koma ga Allah, har aka zo kan Isa, aka zo kanka. Wallahi duk haka alƙalami ya rubuta tun ba a yi duniyar ba da shekara 50,000 aka yi. Ai shi yasa Allah Allah ne, shi Allah Allah ne. Na'am, bismillah.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله والله رؤوف بالعباد.
Yawma, rana ce da tajidu kullu nafsin, kowace rai za ta samu ma amilat, abin da ta aikata, min khairin, na alheri, muhdara, a halasce. Kowa zai je samu aikinsa daga farko har ƙarshe an rubuta na alheri. Damuwar kuma fa shine wa ma amilat min su'in, dukkan sheke aya da wata rai ta yi na sharri ko bala'i ko sabon Allah ko wuce gona da iri da fartanya da kuma iri, tawaddu, har ran ta yi fatan za ta same shi halasce. Tawaddu, har tana bege ran, lau anna bainaha, ina ma tsakanin ita ran, wa bainahu, da wannan mummunan aiki din, amadan ba'ida, akwai wani zamani mai tsawo, lokaci mai wuri mai nisa. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, an sake maimaita ko? Shine wa yukhawwifukumullahu nafsa, Allah yana ba ku tsoro akan kansa. Wallahu, Allah, ra'ufun, mai tausasawa ne, bil ibadi, ga bayi. Wa fi qira'atin wallahu ra'ufun bil ibad, sai a cire wawun ɗin nan kawai. Haka ne Adamu ji Adamu ya ce haka ne, to na dace ke nan. Yauma, ranar da, me yasa a farkon jumla ya fara da yauma, ba rufu ba aka sa nasaba? Malamai sun ce akwai na saboda an goge wazkur ne. Wazkur yawma tajidu kullu nafsin, ka tuna ranar da, wace rana? Ranar kiyama, da ba shi ke cewa ranar kin dillanci. Shine ranar da mutumin banza za a ce ya shiga me? Ya shiga uku, ya shiga uku. Irin kalmomin da ke taba ƙirjin Bahaushe ke. Nakan yawaita baku misali, in kana fassara aya da yare, ka riƙa duba a yaren nan waɗannan kalmomi ake so aiki da su su taɓa zuciyar mutum. Na ba ku misali da wal asr innal insana lafi khusr, aya ta 2. Na rantse da zamani ko sallar asar, innal insana, lalle mutum, lafi khusr. Karka ce yayi asara ka wuce. In ka ce yayi asara, Bahaushe kalmar asara bata cika dukan kirjinsa sosai ba. Amma in ka ce Balarabe yayi khasara, to yana kwance sai ya tashi ya zauna ya firgita, don balarabiyar kalma ne, amma ta zama Bahaushiya sai aka rage mata zaƙi da nauyi. Sun kace innal insana, lalle mutum, lafi khusr, sai ka ce ya shiga uku. To Bahaushe wallahi zai fahimce ka, mutum ya shiga uku, ya shiga uku, saboda tana dukan ƙirjin Bahaushe. Amma asara sai ɗauka wataƙila an dafa mar indomi ne aka yi ɓarin indomi aka yi, sai a ce ai kai asarar indomi. Amma an kace ai barin indomi ba asara ba ne, amma barin indomi shiga uku ne? Ai ba shiga uku ne. To zan kana tafsiri da Hausa, duba kalmar innal insana lafi khusr, lalle mutum ya shiga uku. To wallahi Bahaushe sai ya zauna da gaske. Kai baka ji ta taɓa zuciyar ka ba? Yanzu na ce lalle mutum ya shiga uku da lalle mutum ya yi asara, wanne zai taɓa Balarabe? Lafi khusr zai taɓa Balarabe. Bahaushe wanne ne zai ji? Ya shiga uku, saboda asarar shine shiga uku. Rana ce da kowace rai take samun ma amilat, abin da ta yi. Ma ɗin nan shine mafulun bihi, tajidu fi'ilin ne mudari, kullu nafsin shine fa'il, kuma mudafun wa mudafun ilayhi. Ma ɗin nan shine mafulun bihi din. Ma amilat min khairin muhdara fa shine mafulun thani, shi ma mafulun bihi ne, amma sai ya gan shi kaman hal, amma maful ne. Za ta samu duk aiki na alheri da ta yi. Wa ma amilat min su'in, abinda ta yi mai muni ma za ta same shi, shi ma muhdarran ne, amma ba a maimaita ba. Har ma akwai misali ko mu ce.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Wannan cikin suratul Zalzala, aya ta 7 da 8. Ita sunan ko ba ka jin Hausa ka akwai magana. Aya ta 7 da 8. Wannan ayoyi idan Ibnu Mas'ud ya karanta yana faɗuwa ya suma. Shine duk wanda ya aikata aikin alheri ko kwatankwacin kwaye komayya ne zai gani, ba a nan damuwar take ba. Duk wanda ya sharri Ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne, wallahi a kiyama zai gan shi. Shine wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha fawajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka. Cikin suratul Kahfi aya ta 49, Allah ta'ala ya ce tawaddu raina kaunan law anna bainaha, ina ma tsakaninta, wa bainahu, da aikin, amadan ba'ida, ai shine zamanan tawilan wa makanan ba'idan. Ina ma a ce shekarun na da yawa tsakaninta da aikin, kuma wuri ne mai nisa daga bangon duniya zuwa bangon duniya, in ji Bahaushe. Shine amadan ba'ida, lokaci ne ina ma mai tsawon, wuri mai nisa. Sai mutum ya je filin kiyama sai ya ga tunanin ina ma da ba shi aikin nan ba. A nan duniya ake gyarawa, amma wallahi lahira muka je ba a dawowa a yi gyara. A nan duniya in kai mantuwa ka kama hanya ka tafi, za ka da gida ka ɗauka. Kana zuwa airport ma ka dawo gida, ko kai waya ka ce na manta kaza, a kamun da gaggawa kafin mu tashi. Amma a lahira in ka isa wurin ba a dawowa. In an je magana ta kare. Kuma duk abin da muka yi na alheri gashi nan cik cik, abin da mutum ya yi na sharri shi ma gashi nan a tare. Wani zai je samu su bombi bombi kala kala na sharri, wani alherinsa zai gan shi wajen tudu 100, sharrin tudu 2, to da sauƙi. Wani alherinsa gashi nan rabin tudu, sharrin kuma tudu wajen 11,000. Saboda mai an zo duniya an sheke aya, sai an je can a gane ashe an yaudare kai, kuma babu dawowa. Kuma ga mala'ikun nan suna nan da kawai burinsu a ce musu ga makiyin Allah su masa me sunan da muka yi magana kan su, gilazun shidadun da wallahi ba sa tausayin wanda ya saba wa Allah, ba sa tausaya masa ko na sakan ɗaya. Tambaya mai sauƙi, tsakaninka da Allah, idan yanzu ka koma gida za ka yi buɗe baki sai ka samu an yanka kaji an yi fefe ko zabi, don Allah kana tausayin su? Su ba halittun Allah ba ne? Ba su da rai suka bar duniya? Kana jin tausayin me kake ka ga nama? Murmushi kake kana murna. Me yasa baka jin tausayin kaza? Waye ya taba zuwa ya ga naman kaza ya ce kaza ta rasu, ta rasu? Kowa a cikin mu murmushi yake. Ko ga yi buɗe baki a gayyace ka sai ka ga naman kaza a nan an soya, ka ga zabi an yi fefe ka ga ganda, sai ka yi me? Sai ka kana murmushi kamar wanda ya kwana a banki. Ba su dare suka rasu suka bar duniya kuma kake murna? To yadda baka tausayin kaza da aka yi fefe su, haka mala'ikun ba sa tausayin wanda ya saba wa Allah. Ba wani tausayi, burinsu a ce ga makiyin Allah an kawo muku, sai su ce to yayi abinci ya iso. In kana so su tausaya ma, muga ka fara tausayin kaza. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku akan kansa. Wa yuhadhdhirukum, kum ɗin nan shine al-maf'ul al-awwal, nafsa al-maf'ul al-thani, Allah huwa al-fa'il, yuhadhdhiru fi'li ne mudari'i, don haka ismul jalala shine fa'ilun. Allah yana ba ku tsoro akan kansa. Wallahu Allah ra'ufun ko ra'ufun bil ibad, Allah ta'ala mai tausasawa ne ga bayi. Hikimar ka wannan shine in muka dan gyara, muka dan yi ƙoƙari, to Allah ta'ala zai dan kara mana mu samu passing mark sai a wuce. Saboda me? Saboda kullum ɓangaren tausayi da jinƙai a wurin Allah ta'ala ya fi yawa. Shi yasa wani mutum zai mutu ya gama sabon Allah, sai ya rubuta Allah waƙe, sai ya ce Allahumma in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna zafraka a'zamu. Yace ya Allah, duk yadda zunubansu suka yi girma suka girma, wallahi bana musu ko nawa ne girman zunubi bana musu, amma abu ɗaya da na sani shine gafara ka tafi zunubin girma. So da haka za a yi kokuwa, gafara ka za ta kada zunubi na, duk girman sa bai kai gafara ka ba, kuma wallahi haka ne. Amma kuma sai a takaita zunubin, a kuma yawaita aikin alheri don alherin kai kada zunubin ka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. In Allah ya ja kwanan mu, duk lokacin da za a tashi tafsiri za a tashi akan qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dr. Kabiru, ka kina kai magana ko? To shugaba Director General na ICICE, wannan cibiya, insha Allah zai magana. Aran ma in ya gama sai ka mana addu'a ko? Insha Allah.
أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thanks be to Allah subhanahu wa ta'ala for almost coming towards the end of the blessed month of Ramadan. On behalf of the Board of Directors, within which the Honorable Minister is one of the board members, and also the senior management team that are here with me, please can you come forward? And the members of staff of International Center for Islamic Culture and Education, we obviously feel that the ibadah we are going to do, or we have been doing, is incomplete without acknowledging these two gentlemen in front of us. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala to grant them more wisdom. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala to protect them and guide them and their family and their parents and their fathers and their forefathers and the Muslim Ummah in general. And we are really delighted. We are really flabbergasted. If I may start by talking about Brother Alarama, this is a man by excellence, memorization of the Quran. Whenever I am sitting there, the memory is photographic, the memory is ratiocinative, the memory is scenic, and the memory is cogent. And I can run short of words in trying to describe this gentleman. You can see the integrity, the meritocracy, and of course, you can see the loyalty between these two gentlemen. We need to learn from them. Now, moving on to our impeccable, indisputable Honorable Minister, a Sheikh, an Imam, and a doctor par excellence. Not only actually nationally, but internationally. Not only internationally, but globally. I wanted to ask him a question, but it's not the right forum. Whenever you quote any verse of the Quran, he will tell you this from Surah Kaza and it is from what ayah. And certainly I have never experienced anything like that in my life. So this is a man of what? Of wisdom, is a man of integrity, is a man that has been preaching for unity, and is a man that is preaching one thing: worship Allah alone and associate no partner with him. So that is why we feel that we need to honor these two gentlemen. And if we tell the Honorable Minister this is what we are going to do, he's not going to accept it. So we are just using our authority as the members of the board and senior management team to stampede on him and do what is need to be done. So we are doing nothing but the needful. And may Allah subhanahu wa ta'ala continue to grant you the wisdom, not only benefiting the Muslim Ummah, but benefiting humanity. But Honorable Minister, we are sorry, we don't have money. We are not giving you money. You are giving us knowledge, you are giving us wisdom. But all we can do is to appreciate you and thank you and pray to Allah subhanahu wa ta'ala to raise you to the next level and the next level and the next level. So therefore, we have a slight token of appreciation so that you can remember us and we can also remember you.
Inshallah.
And whatever you have been doing for the last 26 days, it has been going all over the world, and we receive a lot of commendation. Please maintain it. I don't know how you do it. You are a minister, you lead Tahajjud, you lead Tarawih, and you also do Tafsir. We don't know how you do it, and we are praying for you to give us the secret of that kind of success.
Allahu Akbar.
سبحانك اللهم وبحمدك واشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك. We will just give you a token of appreciation. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to elevate you and protect you. Assalamu alaikum.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. What we are given is not in secret. I'm just going to read it. Actually, it says, International Center for Islamic Culture and Education is donating this kind of plaque as a gift of appreciation for service to Islam award. So it's service for Islam. It is given to Malam Abdullahi Abubakar Abba Zaria, Al-Rahma, in recognition of your outstanding contribution to the success of the Ramadan 1442 2021 Da'wah program at An-Nur Masjid, Wuse 2, Abuja, Nigeria. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless you and elevate you. MashaAllah. Next is our impeccable minister. And again, Honorable Minister, this is also a recognition of your enormous contribution in educating the society, bringing harmony in the Muslim country and also in world, you know, alike, not only in Nigeria, but globally, for peace and tranquility. And may Allah subhanahu wa ta'ala, you know, continue to bless you so that we can benefit from your wisdom. So it is a recognition of service, you know, to Islam, to Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, FNCS, FBCS, FIIM, in recognition of your outstanding, staggering, you know, righteousness contribution to the success of the Ramadan 144 Da'wah program that is happening at An-Nur. And may Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless you and grant you more wisdom for the benefit of humanity. Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah. Arama sai mana addu'a ko? Mun gode, mun gode, mun gode. Jazakumullahu khairan. Ahsanallahu ilaikum wa saddada Allahu khutakum. Allah ta'ala ya jikan iyayenmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu, Allah ya sa mu a bayan da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka.
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك وأعذنا من عقوباتك ونيرانك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لليلة القدر. اللهم وفقنا لليلة القدر. اللهم وفقنا لليلة القدر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا وعليك بمن عادانا ولا تخيب فيك رجاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اللهم عليك بالطاغية فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم وأعوانهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم زلزلهم زلزالا. اللهم رد كيدهم على نحرهم. اللهم اجعل كيدهم في تضليل واجعلهم كعصف مأكول. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وقارون وأسوأ من ذلك، يا جبار السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا رب العالمين. اللهم تقبل منا الصيام. اللهم تقبل منا القيام. اللهم تقبل منا القراءة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا قراءة القرآن. وتجاوز عنا ما كان فيه من سهو أو نسيان أو تقديم أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إظهار بغير مظهر أو إدغام بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والمهذب بكل الألحان. وارزقنا فضل من قرأ وفسر القرآن مؤدبا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به البشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. ونبهنا قبل الموت عن نوم الغفلة والكسلان. وأمنا من عذاب القبر ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم القيامة. وأعتق رقابنا ورقاب والدينا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وأسكننا في وسط الجنان. وارزقنا جوار نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جناتك جنات النعيم. وأكرمنا بلقائك يا ديان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا نيجيريا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين المرابطين المجاهدين في كل مكان وتحت كل سماء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا كورونا. اللهم ادفع عنا كورونا. اللهم ادفع عنا وعن سائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به. سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان ذي الفضل والنعم. سبحان ذي الجلال والإكرام. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام